بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Insha Allah za mu ɗaura akan karatu da muka fara na mukama ta huɗu, wadda a wancan sati mun yi bayani bayan sun yi tafiya tafiya, sun zo sun sauka inda suka sauka, inda ya kamata su huta, sai suka ji wani yana tambayan abokin zamansa yaya yanayin ɗabi'arsa tare da jama'arsa da maƙwabtarsa. Sai ke cewa shi yana kare maƙwabcinsa ko da maƙwabcin yana zaluntarsa, kuma shi yana sadar da zumunci ga wanda ma baya zuwa gurinsa, kuma shi yana haƙuri da cutarwa da abokin zamansa ko da ma ya cutar da shi, kuma yana ba da soyayya ga abokinsa ko da ya kwankwaɗar masa da ruwan zafi. Sannan kuma yana fifita aboki akan ɗan uwarsa, kamar yadda kuma yake shikawa ɗan uwa na zamantakewa, yana shika masa abin da ya kamata ya bashi ko da shi wancan baya bashi ɗaya bisa goman abin da shi ya yi. Haka kuma yana ganin karamcin in ya ba mutum abu, duk yawan abin sai ya ga kaɗan ne. Haka kuma yana lulluɓe yaron gidansa da me? Da kyautatawa. Sannan yana sauke abokin hiransa a matsayin shugabansa, ba wai in suna hira ya ga kamar shi ne komai ba, a yana sauraronsa kamar abokin ɗebe hasonsa. Haka kuma yana ba da alherinsa ga abokanin zamansa. Wato duk wa'innan ɗabi'o'i suna nuna mana makarimul akhlaq, yadda kuma ake so mutum ya zamanto musulmi shine ya zamanto mai kyautatawa ba mai munanawa ba kamar yadda muka ce. Amma ba za a haɗu a zama ɗaya ba. Wani yana da wannan kuma yana yi, kuma insha Allah za ka ga yana da daraja. Wani kuma yana da akasin wannan. To shine yanzu zai gaya mana shi ga irin ɗabi'arsa, mu sai mu duba wanne ya kamata mu ɗauka. Ka fahimta ko? Sai ke ce masa, wai ka ya bunayya, sai kai tunka ya ɗan ƙaramin ɗana, inna ma ya dannu biddanini, ai yadda al'amari yake kam, ai marowashi kan ba abin da ya kamata masa banda ruwa. Idan mutum marowashi ne, to kai ma ka nuna masa iyakar rowa. Wa yunafisu, ana rigegeniya ne fi samini, ga abu mai daraja. Yaushe za ka tafi gurin mai cutar da kai ka zauna a gurinsa kana kyautata masa? A'a, ka tafi gurin wanda kawai za ka samu, shine abin da ya kamata. Sai ce lakin, sai dai ana ni kam la ati gaira muwati, ba zan zo wanda bai zo mini ba, ma'ana ba zan ziyarci wanda bai ziyarce ni ba. Wannan ita ce ɗabi'a ta, shi yake gaya wa ɗan kenan. Wala asimu, ba na kuma alamta ati mai munana mini bi mura'ati, da kare mutuncinsa. Idan mutum fa yana munana mini, to ni ma fa ba zan kare masa mutuncinsa ba. Wala usafi, ba na sarkake manya ba insafi ga wanda yake min adalci. In baka kyautata min ba, zan kyautata maka ba. Ka san akwai masu irin wannan zuciya. In bai yi ba, ba zan yi ba. In bai zo ba, zan zo. Tunda baya buga min waya, don me zan buga masa waya? To ka wannan dama akwai shi, akwai masu irin wannan aiki. Wala uwaki, ba na kuma ɗan uwantaka da man yulgi, wanda yake jefar da awaki ɗan alkawari na. Mu yi alkawari da mutum ya yi watsi da shi kuma ɗauke shi wani abu, ba wannan ba zai yi ba. Wala humali, ba na ba da dukiyata, ba na taimako ga man yukayyibu amali, wanda yake taɓar da burina. Ina neman abu, shi ya yi silan ba zan samu ba. Duk inda zan bi in samu ya toshe, sannan in samu shi ya samu, ba zai yi ba. Al'adar 'yan siyasa kenan, shi ba zai manta ba. Ai wane shekara kaza da na nema, ai shi ya hana in ci. Ni ma bana ko duk abin da zai yi don shi ma ya faɗi, za mu ya faɗi. Wala ubali, ba na kulawa biman sarama hibali, ga duk wanda ya yanke igiyan alkawari da ni. Wala udari, kuma ba na rarrashin man jahila miqdari, wanda bai san daraja ta ba. Mutumin da bai san matsayina da kimata ba, ya ce to ni ko ba na rarrashin sa. Wala uli zimami, ba na ba da ragamata man yukfiru zimami, ga wanda zai warware alkawari na. Mutumin da zan baya cika alkawari ko mika masa ragama zuwa gare shi, a zo ko in zaɓe shugabanci, in zaɓe shi, ba zai yi ba. Kaga ko su za su yi amfani ne.
Wala abzul widadi, bana ba da soyayya ta li ardadi ga abokan gabana. Shine wani an taɓa tuhumansa ko aka ce wai duk filayen masoyan sai ke bawa. Shi to ana so ya ba makiyansa ne? Yace zai ba makiyansa ne? Wai tuhumar shi ne duk kyautansa ma yana ba wa masoyansa ne. Yace to makiyansa ake so ya bawa? To shine shi ma nan ya ce to shi fa baya ba da ainihin wato kyautarsa ga abokan gabansa. Wala adau, bana kuma barin i'adi narko na tsawatarwa na ba da tsoro wa'azi lil mu'adi ga abokin gabata. Wala a gari su bana da shin ayadi ni'imomi na fi ardi a adi a kasan nan na abokan gabana. Ba zan je in dasa itatuwan inuwa mutumin da na san ba mu shiri makwabcina ne in tada wasu bishiyoyin itace dinga amfana da inuwan shi, wai shi baya haka. Wala asma'u, bana sauƙi bana rungubi bi muwasati da yalwatawa ta liman ya faru bi masa'ati ga wanda yake farin ciki ga mummuna abu ya same ni. Idan mummuna abu ya same ni mutum yana farin ciki, sannan ni kuma zan kyautata masa, ya ce shi baya yin haka. Wala ara, bana ganin dacewan iltifati waiwayona ila man yashmitu ga wanda zai dariya bi wafati da mutuwata, wanda yake Allah Allah yake in mutu, to me zai kai ni inda yake? Kaga yana opposite ne na wancan. Wancan duk abubuwa da shi ai masa kaza zai haƙuri, wannan ko shi ba zai iya ba. Wala akusu, ba na keɓanta bihi ba'i da kyaututtuka na illa ahibba'i sai ga masoyana. In ka ga na ba mutum to yana sona ne. Wala astadibu lida'i, ba zan je jinyan ciwo na gaira awi da'i ga wanda ba masoyana ba. In ɗauki kaina in kai inda za a cutar da ni a mini jinya, ba zai ba. Wannan ka ɗabi'a ce ai wanda ya kamata ko mutum ya ɗauka da hankalinka da saninka wannan ba naka ba ne, ko ka tashi ka je ko ka kwanta ka ce shi zai maka jinya, ya ce ba zai wannan ba. Wala umalliku kullati, ya ce ba zan mallakar da soyayya ta ba man la yasud daga wanda baya toshe kallati talaushi na, wanda yana da shi yana da wadata yana gani na cikin yunwa ba zai samar min da abinci ba. To abubuwan da muke so a dinga lura da shi akwai kalmomi kullati, hallati, bihi ba'i, ahibba'i, ko za ku ga kalmomi suna tafiya suna jinas amma ma'anansu daban-daban ne. Saboda idan ka zo karatu fassara kowanne ne da mahallinsa. Shi yasa dole sai ka dubi siyaka na magana. Shi yasa wannan shine babbar fa'idar karanta wannan. Sannan na biyu, mu fahimci cewa a al'adance mutane daban-daban su, wani ga yadda yake, wani kuma ba zai iya haƙurin ba. To amma abin da ya fi dacewa shine mutum ya zama mai haƙuri, shine zai fi ya samu kuma nasararsa. Wala usaffi niyyati, ya ce niyyata ma ba zan sarkake ta ba liman ya tamanna ma niyyati ga wanda yake burin mutuwata. Wala ukhlisu du'a'i, bana sarkake addu'ata liman la yuhkimu bi'ai ga wanda ba zai shika min burgami na ba. Mutum ba zai ban sadaka ba kuma masa addu'a, insha ba zan masa ba, amma in ya bani sai masa addu'a. Kaga ba aiki na masa ba, abin da yake nufi kenan. Wala ufriqu sana'i, ba zan cika yabona ba alaman yufarriqu ina'i ga wanda yake karar da ruwan kaskona. Yana ganin gugana da ruwa sai tun kuɗe sai zubar, kuma zo ina yaba masa, ya ce ba zan yi wannan ba. Wa man hakama, to wai waye yake ga ya dace, wa yake ganin ya dace bi an abzula, ni in bayar in baka, wa takzuna kai kuma ka riƙe, ni in baka kai kuma ba za ka bani ba, kuma kaga hakan ya dace, kana ga ya kamata. Kaga ai wanda ya koma maganan wa man din wa hatim,
Dalin bambari.
wa man din wa hatim, ga rowa ga kuɗai. To kai ba za ka yi ba ko ka ce kana so a maka. Wannan ma wani wa'azi ba ake yi. Wa ake gani? A sai in har kana so a kyautata maka, kai ma ka kyautata. Duk abubuwan da ya lissafa a bayan nan, idan har kana so a maka abu mai kyau, to kai ma ka zamanto kana yin mai kyau, to sai a zauna kuma lafiya. Wa ulinu, ni in tausasa, wa takshuna, kai kuma ka kausasa, ni in sassautar da murya, kai kuma ka dinga shela da sunana. Ba sai baka so a yi shela da sunanka, kar ka yi shela da sunan wani. Wa azuba, in narkar, wa tashmu, da kai kuma ka sandarar, sai na mai da abin ruwa, kai kuma ka mai da shi ƙarfe, yadda ba zai shiru ba zai shawo ba.
Wa aza kuwa in kunna wuta, in kunna fitilla, wa tahmuda, kai kuma ka kashe fitilla. Wannan wai sai alhazai ne suke sanin wannan Makka. Wai aka haɗa ka da mutum, wani baya son lantarki, wani kuma yana son lantarki, wani baya son AC, wani kuma yana son AC, ɗaki kuma ɗaya.
Ko shida.
Ko shida, ko kowa da ɗabi'arsa. So mai son wuta ya shiga sai ya kunna, shi kuma wanda baya son ya shiga sai ya kashe, shi wannan kuma ya motsa ya tashi sai ya kunna. Haka kuma AC, wanda yake so sai ya kunna, wanda baya so shi ma sai tashi ya gauna na bacci. Kuma gashi duk zaman fa na ɗan lokaci ne kaɗan. In aka yi haƙuri duk abin ba za a wuce yan kwanaki ba za fita, amma sai a kasa haƙuri. Kuma hikima ne na Ubangiji ya nuna cewa za ku iya zama kowa da abin da yake buƙata, amma idan kuka hakura sai ka ga an shirya. Kamar motar kasuwa ce, in ka shiga ka mutum yana mase ka. In za ku tashi daga Zinde zuwa Jalingo, hawa in yayi awa 1.5 zuwa awa 2, sai ka gama gurnani, in kun zo robu da sauka sai ka ji kunya. Amma idan aka ya takura maka baka ce komai ba, kuna sauka kuma sai ka ji baba sai haƙuri fa.
Haka ne.
Ta shi da ya ce sai in kunna kai ka kashe. La a'a wallahi, ya ce bal na tawazanu fil makali, daidai za mu auna ga zance, wannan miskali, ma'aunin nan na mizani, in ka faɗa yadda ka faɗa haka zan gaya maka. Saboda haka in ba ka so in gaya maka, kar ka gaya ni. In ba ka so in munana maka, kar ka munana ni. Kaga mai sauƙi ne ko? Wala tahaza fil fa'ali, muna daurarreniya a ayyuka, hazwan ni'ali, daurantuwan takalma, wannan na ɗagawa, wannan suna tafiya lokaci ɗaya ne? Dole sai kafa ɗaya ya tashi ya sauka, ɗaya ya tashi. Saboda haka ba yadda za su dinga competition na gasa ɗaya. Hatta na amana, har sai mun aminta da tagabunan zalunce zalunce, wani fa a isar mana a taraguna kuma kiyayya. Wa illa, in ko ba haka ba, falima don me a ulluka, ina rarrashinka, ina rarrashinka, ina hakurkurtar da kai, wato illu ni, kai kuma kana cutar da ni. In hakura da wannan, kai wannan, kai wannan, kai wannan, ba me yake faruwa ne? Wa ukilluka, ni kullum ina ɗaukaka ka, wa tastakilu ni, ni kuma kana kaskantar da ni, duk inda ka je sai ka mai da ni ba komai ba. Ma'ana in kana so a girmama ka, kai ma ka girmama. Wa ashtari'u laka, in farauto maka, in kawo maka, wata jarahu ni, kai kuma ka raunana ni. Ka duba wannan, wa ashtari'u laka, in farauto maka, wata shirahu ni, wata shirahu ni, kai kuma ka raunana ni. Yace ya hakan zai faru ne? Wa asra'u ilayka, in sauri in zo gare ka, wa tusarrihuni, kai kuma ka kauda kai ka juya ka bar ni. Wa kaifa, ta yaya ne yustalabul insa, za a jawo adalci bijaimi da zalunci? Ta ina ne za a ce zalunci ne abubuwan da za a yi, a ce kuma adalci ya tabbata da wannan? Ba zai yi ba. Dole adalci shi ke tabbatar da adalci. Wa'annan wai ta yaya ne tushriku shamsu, rana za ta hudo, ma'al gaimi, tare da girgije, ga hadiri ya haɗu, sannan ga hasken rana? Zai yi? Ba zai yi ba. Ga ɓarna kuma ce an kyautata? Ba zai yi ba. Wa mata wa har sau nawa ne usibul wudda zan usibul wuddu bi asmin, za a jawo soyayya da munanawa? Kana so a soka, sannan kana munanawa, ta yaya za a yi wannan ya faru? Zai yi? In kana so a soka sai ka kyautata ai, domin asalin shi zuciya an halicce ta ga son wanda ya kyautata mata. Duk yadda kake so kuma ka kyautata wa mutum, in bai kyautata maka ba za ka iya ba, duk hakurinka kuma. Saboda haka dole ne a zamanto akwai kyautata wa juna. Duk abubuwa guda biyu nan wa'azi ne, kowanne ne yana tafiya da wa'azi ne. In ba ka son wa'annan abubuwan a maka su, to kar ka yi. Idan ko an kai ga an maka, kai kuma kai haƙuri, kar ka rama, wannan ya fi daraja. Wa sabru min shiyamil abrar wal ulama wal atqiya wa ma kasabu fi shiyam. Shi haƙuri ɗabi'a ce ta malamai, ɗabi'a ce ta mutanen kirki, ɗabi'a ce ta masu tsoron Allah. Yace kai babu fa kamar haƙuri a dukkan al'amura. Wa kullu khairin hawahu sabru law alimu.
Wa kullu sharrin hawa fi faqi tazmi. Dukkan wani alheri da ka sani, haƙuri ya taro shi. Dukkan sharri kuma da ka sani, rashin haƙuri ya taro shi. Abu kaɗan za ka yi sai ka ga baka da daraja. Domin wasabru yuftahu babul khairi in ghuliqat bihi yakunu aduwwun kal habibi kal. Domin shi haƙuri yana buɗe kofan alheri ko da kofan a kulle yake. A dalilin haƙuri ne kuma abokin gaba ma yana zamantowa masoyi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahbib habibaka ko haunan ma asa an yakuna bagibaka haunan ma. Wa bagibaka haunan ma asa an yakuna habibaka haunan ma. Yace ka so masoyinka, amma ka so shi madaidaicin soyayya. Kar ka zurfafa ya zama komai naka ya sani. Domin wata rana abin zai iya juyawa kuma ya zama makiyinka. Ran da ya zama makiyinka kuma duk sirrinka na gare shi. So da shi za a yi amfani a rusa ka. Ko ka lura ka gani yawancin al'amura irin na siyasa na duniya, za ka ga yawanci in an yi wa mutum illa, to za ka samu da wani na kusa da shi ne za a masa illa, domin shi ya san wani hali yake ciki. Sannan shi in za ka ki makiyinka kuma ka ki shi, amma kar ka zurfafa kiyayya ɗin, domin akwai yiwuwar wata rana ya zama masoyinka. Ran da ya zama masoyinka kuma to sai ka zama an shiga kunya. Saboda haka kar ka wuce iyaka. Ina da mun fahimci wannan. Yace to, wai yaya za a yi a ja, wa kaifa yustalabul insafu kai, ya za a jawo adalci da zalunci? Wa anna, ta yaya ne tushriqu shamsu, rana za ta haske, ma'al ghaimi, tare da girgije? Wa mata ushibu, yaushe za a ce an abotar da wuddin soyayya bi asfin, da kiyayya? Wa ayyi hurrin, wani ɗa ne radin zai yadda bi furqatil kasafi, a sarayar masa da darajarsa, a ci masa mutuncinsa? Yace walillahi abuka. Yace kai, sanin wannan al'amarin ga Allah. Yace ina iya barin kai ɗauki alkawarin za ka iya rabuwa da mahaifinka ma akan gaskiya. Haisu ya kulu, inda yake cewa jazaitu man alaka bi wuddahu. Ina ga za mu iya siya wannan guri, idan Allah ya ba mu iko sati mai zuwa sai mu ɗora a kansa. Abinda muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abinda kuma muka kure halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Kuma kamar yadda na faɗi, dukkan fuskoki biyun nan aka ɗauko su ilimi ne da ya kamata mu tarbiyyantu da kada ka yi wa mutum abin da ba ka so a maka. Kar ka yi wa mutum abin da ba ka so a maka. Kai kuma kar ka ce don an mini zan rama. Wannan kar ya zama ɗabi'a ga musulmi. Kuma wannan dalilin irin wannan rayuwar sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abokanan gabansa suka zamanto masoyansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.